الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Talata ko Laraba?
Laraba.
Ta Laraba, wanda ya daidai da 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 4 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. A wannan majalisi na tarjamar maganganun malamai cikin tafsirin Ƙur'ani mai girma, zama na 10 a wannan shekara ɗin. Muna kuma karatu ne a cikin Suratul Baqara, kuma yau insha Allahu za mu tashi ne akan aya ta 138. Haka ne?
Eh, 138.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Da bakwai ko? Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
صبغة الله.
Fa in amanu. Fa in amanu, ayar bayanta.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا.
Na'am.
وإن تولوا فإنما هم في شقاق.
Na'am.
فسيكفيكهم الله.
Na'am.
وهو السميع العليم.
Na'am.
صبغة الله. ومن أحسن من الله صبغة.
Na'am.
ونحن له عابدون.
Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda ya ba mu labari a ayoyin da suka gabata cewa Yahudu da Nasara kowanne a cikinsu yana kiran muminai zuwa ga su ƙudurci aƙidarsu, da wannan ne za su shirya. Allah ice a'a, a bar wannan zance, bal millata Ibrahim hanifa. Haka Allah ya gaya wa manzo Allah ya ce da muminai ƙulu amanna billahi. Duk lokacin da suka zo suna kiran ku zuwa ga ku yi imani da abin da suka yi imani da shi na ɓata da haɗa Allah da waninsa, to ku ce da su amanna billahi, mu dai mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da kuma abin da aka saukar zuwa gare mu, wa ma unzila ila Ibrahima, mun yi imani da abin da aka saukarwa da Annabi Ibrahim. Dama ayar baya ta ce bal millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Wa Isma'ila, haka mun yi imani da abin da aka saukarwa da ɗan gidan Annabi Ibrahim ɗin, shine Annabi Isma'il. Wa Ishaqa, da ƙanin Annabi Isma'ilan shine Ishaq. Wa Yaquba, da Annabi Yaqubu, shi kuma ɗan gidan Annabi Ishaqan. Wal asbati, da zuriyar gidan Annabi Yaquban. Wa ma utiya Musa, da abin da aka ba wa Annabi Musa. Wa Isa, da abin da aka ba wa Annabi Isa. Wa ma utiyan nabiyuna min rabbihim, da abin da aka ba wa sauran annabawa ma daga Ubangijinsu, duk mun yi imani da su. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma bambanta tsakanin wani daga cikinsu. Wa nahnu lahu muslimuna, mu fa ga Allah Maɗaukakin sarki masu miƙa wuya ne. To sai Allah yake ce mana, yake cewa Yahudu da Nasara da dukkan wani mushiriki ma, har da wanda yake ma mumini din, ice da su fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Fa in, idan ku din Yahudu da Nasara da kuke kiran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga su yi imani da abin da kuke kai, to ku din in amanu, Idan kuka yi imani bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan kuka yi imani da irin, ko kuma fa in amanu, kamar Allah yana fuskantar da zancen ne ga sahabbai, cewa ku sahabbai, su kansu Yahudu da Nasaran fa idan sun yi imani ne bi mithli ma amantum, da irin abin da ku kuka yi imani bihi da shi, faqad ihtadaw, to sun shirya. Idu wanda yake wani addini ba zai shirya ba sai ya yi imani da irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka yi imani da shi. Shine fa in amanu, idan su ɗin suka yi imani bi mithli ma amantum bihi, da irin abin da ku sahabban Annabi kuka yi imani da shi, faqad ihtadaw, to kun shirya. Wannan gabar ta aya tana baka ma'anar hadisin firqatun najiya. Wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudu sun kasu kaso 70 da kaza, gaba ɗayansu ‘yan wuta ne in ban da guda ɗaya. Nasara sun kasu kaso 70 da kaza, gaba ɗayansu ‘yan wuta ne in ban da guda ɗaya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa, al'umma ta za ta kasu kaso 73, kuma baki ɗayansu ‘yan wuta ne in ban da guda ɗaya. Sai aka tambayi manzon Allah wacce ce wannan guda ɗayar, sai ce wadda take kan abin da ni nake kai da sahabbaina. Ka gani, fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. To kaga ko a yau da ake ta saɓani a ƙungiyoyin musulunci, wannan ya ce wannan ɓatacce, wannan ya ce wannan mushiriki, wannan ya ce wannan kaza, wannan ya ce wannan kaza. To gaba ɗaya ƙungiyoyin musuluncin nan da kake ji, gaba ɗayansu kowace ka kalle ta, ka ɗora ta akan wannan sikelin, fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan sun yi imani da irin abin da ku sahabban Annabi kuka yi imani, to sun shirya. Amma in suka yi imani da wani abu na daban, ba abin da sahabban Annabi suka yi imani da shi, wannan sun bata. Kaga tashin farko za ka yi watsi da suwa, za ka yi watsi da 'yan Shi'a masu tsinewa sahabban, masu kafirta su. A wajen 'yan Shi'a gaba ɗaya sahabbai arna ne in ban da mutum uku, shine Abu Zarr al-Ghifari, Miqdad bin al-Aswad, Salman al-Farisi. In ban da wa'annan gaba ɗayan arna ne. Manyan arna ma a gurinsu Abubakar da Umar, su suke cewa sanamai Quraish, gumakan Quraishawa. A wajensu wato ainihin mushrikai ne, arna ne. Tsine musu ma ibada ce a wajensu. Haka 'ya'yansu Aisha da Hafsa, Aisha da Hafsa ma a wajensu mazinata ne, karuwai ne, kafirai ne. Tsine musu da zaginsu wannan ibada ce a wajensu. Kai su a wajen 'yan Shi'a ma abin da yake cikin littattafansu, kamar yadda wato ainihin As-Sayyid Musa al-Musawi ya faɗa a cikin Lillahi Thumma Littarikh, shi kansa Annabin sallallahu alaihi wasallam da ya auri Aisha ya auri Hafsa kuma ya sadu da su, sai an ƙona gabansa, farjinsa, wai sai an ƙona shi da wutar jahannama ranar alkiyama saboda wai ya sadu da su. Irin wa'annan ne za a ga wasu mutane masu lalatacciyar aƙida wa'anda ba su san haɗari da ɓarnar da take tattare da Shi'a da aƙidar Shi'a ba, za a gan su wai suna ta jaje wai an kashe Khumaini. An kashe Khumaini, to an kashe wa kenan? Kuma shine irin abin da za ka ringa gani mutane suna afkawa ciki. Idan aka kashe wani mutum da yake hana su samun duniyarsu, yake lalata musu duniyarsu, sai ga suna ta munna. Amma aka kashe wani mutum kuma da lahirarsu yake hana su samu, lahirarsu yake lalata musu, wai sai kuma kaga suna jaje. Yanzu kana ka musu labarin wani daga cikin manyan kidnappers ɗin nan an kashe shi, munna za ka ga suna yi. Wai kuma an kashe Khumaini suna jaji. Shi fa manyan 'yan kidnappers ɗin nan fa duniyar ka suke lalata ma, su kashe ma matanka, su kashe iyayenka, su kashe Ya sunansa, ‘ya'yanka, su ƙwace ma dukiya, su yi wa mata fyaɗe. Shi kuma wancan fa lahirar ka yake rusawa, ka je ka dawwama a wuta. To wane ne, in dai kana fifita lahirarka akan duniyarka, waye ya fi cancanta kai munna in ya mutu? Wanda yake lalata ma lahirarka, wanda yake mushiriki ne, yake batar da mutane, shi ya fi cancanta a yi murna da mutuwarsa. Saboda manzon Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal akhiratu khairu wa abqa, lahira ita tafi alkhairi. To wanda ya lalata ta yafi wanda ya lalata duniya barna. Amma zai ga mutum yana wai yana jaji, wai Khumaini kaza, wai Khumaini kaza. Hatta makamin nukiliyar da ake magana za su mallaka, idan suka mallaka, wa'anda za su fi wa barazana da shi, billahi azimu, shine musulmi, duniyar musulunci. Babu wanda zai shiga tashin hankali idan Iran ta mallaki makamin nukiliya kamar Saudiya. Babu. Wannan abu ne sananne a tarihi. Ka duba tarihin Shi'a, arna suke yaƙa ko musulmi suke yaƙa 'yan uwansu? Baba zai ga mutum yana jaje wai Khumaini ya mutu. Allah yana cewa fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan sauran mutane suka yi imani da irin abin da sahabbai suka yi imani da shi, to sun shirye. Su kuma tsinewa sahabban suke, suna kafirta su. Allah ya ce wa in tawallaw, idan kuwa suka juya baya daga imani da abin da sahabbai suka yi imani da shi, to fa inna ma hum fi shiqaq, su ɗin suna cikin saɓani da rikici da ruɗani. Allah ya ce fa sayakfikahumullah, da sannu Allah Maɗaukakin sarki zai ije maka sharrinsu. Wannan aya ɗin ana rawaitowa cewa yawmud dar, lokacin da aka yanka Sayyidina Uthman. Kun san Sayyidina Uthman yana khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka je aka tsare gidansa. Kuma wa'anda suka yi wannan aikin khawarijawa ne, 'yan Shi'a, su suka yanka Sayyidina Uthman, suka tsare shi a gida, suka hana shi fita. Tun ana abu kamar wasa, abu kamar wasa, suka yanka shi. Ana rawaitowa lokacin da suka yanka shi, jininsa, yana karatun Ƙur'ani, jininsa ya yi tsartuwa ya sauka akan wannan aya, fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Ɗaya daga cikin magabata ya ce wallahi ni na ga Ƙur'anin da idona da jinin Uthmanu akan wannan aya, fasayakfikahumullah, da sannu Allah zai ije maka sharrin su, wa huwa samiul alim. Allah as-sami'u ne, mai ji ne dangane da bukatunku da kuke kaiwa zuwa gare shi, dangane da roƙonku a gare shi. Al'alimu, masani ne dangane da bukatunku. Allah ya ce sibghatallah, ku yi riko da addinin Allah, shine sibghatallah, ku yi riko da addinin Allah. Wa man ahsanu min Allah sibgha, wani addini ne ya kai addinin Allah? Wa nahnu lahu abiduna, mu ɗin shi Allah ɗin muke bauta zuwa gare shi. Imam Ibn Kathir yake cewa Allah ne maɗaukakin sarki yake faɗa a wannan aya cewa fa in amanu, ya'ani al-kuffaru min ahlil kitabi wa ghairihim. Yace Allah ne yake faɗa idan suka yi imani, yana nufin kafirai mazuwa littafi. Sai Ibn Kathir ya ce wa ghairihim, da waninsu. Shi yasa nace muku da kafirai da mushrikai da ma muminan har musulmi ɗin da ake ta saɓani a cikin addini, wanda imaninsa, addininsa yake yin irin na sahabban manzon Allah, to wannan ya shirya. In ji Ibn Kathir ya ce idan suka yi imani bi mithli ma amantum bihi, da irin abin da ku sahabban manzon Allah kuka yi imani da shi, ya ayyuhal mu'minuna, min al-imani bi jami'i kutubillahi wa rusulihi, na imani da littattafan Allah baki ɗayansu, da littattafan manzannin Allah da littattafansa, walam yufarriqu baina ahadin minhum, kuma ba su raba tsakanin wani da wani ba, sun kafirce wani sun yi imani da shi to da wani ba, to faqad ihtadaw, sun shirya. Ibn Kathir ya ce abin da ake nufi faqad asabul haqqa, Wa urshidu ilaihi, to sun dace da gaskiya kuma sun shirya zuwa gaskiya din. Sai Allah ya ce wa in tawallau, amma ko in suka juya baya, Ibn Kathir ya ce anil haqqi, daga gaskiya, ilal batil, zuwa ga abin da yake bata ne. Ai wa ma za ba'da al haqqi illa dalal, ai babu wani abu dama da zai yi saura bayan gaskiya kuma in ba bata ba. To duk wanda ya kauce wa gaskiya kenan ya bi bata. To idan suka juya baya daga gaskiya zuwa ga abin da yake bata ne, ba'da iqamil hujjati alaihim, bayan an yi musu bayani, an tsayen musu da hujja cewa ga addinin gaskiya, amma suka ƙi, Allah ya ce fa inna ma hum fi shiqaqin fa sayakfikahumullah. Ibn Kathir ya ce abin da ake nufi fa sayansuruka alaihim, da sannu Allah zai taimake ka a kansu, wa yuzhiruka bihim, ya kuma ɗaukaka ka a kansu, wa huwa sami'ul alim. Allah shine as-sami'u kuma al-alim. Faɗin Allah sibghatallah, Ibn Kathir ya ce sibghatallah ana nufin dinallahi, ana nufin addinin Allah Maɗaukakin sarki. Yace wantisabu sibghatallahi imma alal ighra'i ka qawlihi fitratallah. Facewa sibghatallah zai iya yiwuwa ne ana kwaɗaitar da kai ne zuwa ga riƙo da addinin Allah, kamar yadda aka ce fitratallahi, abin da ake nufi ilzamu zalika, ku yi riƙo da haka ɗin, alaikumuhu. Wa qala ba'dhum, ice wasu daga cikin malamai suna cewa badalan min qawlihi millati Ibrahim, sibghatallah ana nufin millati Ibrahim, shine dai ai addinin Allah din kenan. Sibghatallah ai dinallahi, addinin Allah, ilzamuhu, ku yi riƙo da shi. Haka abin da ake nufi kenan. Dai wa'annan ayoyi suna karantar da mu ne cewa wanda ya yi addini irin addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin addinin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine wanda yake faqadihi ta sun shirya. Wanda kuwa ba haka ba, to wannan ya bata. Shi yasa kaga addinin Ahlus sunna shine alkitabu was sunna ala fahami ko ala fahami sahaba, shine Qur'ani da hadisi a bisa fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine addinin gaskiya, ba tare da lalube a duhu ba, ba tare da shakka ba. Duk wanda addininsa ba da Qur'ani da sunnar Manzon Allah a bisa fahimtar sahabban manzon Allah yake, wannan batacce ne. Allah ne ya faɗa a Ƙur'ani, fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Sai ya ce wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Sai Allah ya ce
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Na'am.
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙul, ka gaya musu, a tuhajjuna na fillahi, yanzu kuna jayayya ne da mu dangane da sha'anin Ubangiji, wa huwa rabbuna wa rabbukum, bayan shi ne mahalicinmu, mamallakinmu, mai azurta mu in ya so ya tsiyata mu, mai raya mu in ya so ya kashe mu, wa rabbukum, kuma shi ne mahalicinku, mamallakinku, mai raya ku in ya so ya kashe ku, Shi yake azurta ku in ya so ya tsiyata, shi ne yake jarraba ku da ciwo in kun ya so ya yaye. Walana a'maluna, tare da cewa ayyukanmu da muka aikata namu ne, in mun yi daidai mu Allah zai ba wa sakamako, in mun yi ba daidai ba mu zai tuhuma. Walakum a'malukum, kuma kuma ayyukanku naku ne. Wa nahnu lahu mukhlisuna, mu ɗin kuma muna tsantsanta addininmu ne gare shi, shi kaɗai, shi kaɗai muke bautawa. Am taquluna, ko kuna so ne ku ce da mu, inna Ibrahima, tabbas shi Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, da babban ɗansa Annabi Isma'il, wa Ishaqa, da ƙanin Annabi Isma'ilan shine Ishaqa, wa Yaquba, da ɗan gidan Annabi Ishaqan shine Yaquba, wal asbata, da tsatsan Annabi Yaquba ɗin, ‘'ya'yan nan nasa guda 12, Annabi Yusuf da ‘'yan uwansa, kuna so ku ce mana ne gaba ɗaya wa'annan kanu hudan au nasara, su Yahudawa ne? Ku Yahudawa haka kuke so ku ce mana, au nasara, ko kuma ku Nasara so kuke ku ce mana su Kiristoci ne? Ƙul, ka gaya musu, a antum a'lamu amillah, ku ne kuka san haƙiƙanin sha'anin yanda yake, ko kuma Allah ne ya sani? Yaya Allah yana gaya mana cewa gaba ɗayansu musulmi ne, Allah shi kaɗai suke bauta, muna gaya muku kuma kuna jayayya da mu? So kuke ku ce mana ku kun fi Allah sani ne? A antum a'lamu amillah. To har yanzu kuma za ka iya gaya wani Yahudu da Nasara ma wannan, saboda mutanen da muke rayuwa da su, wani taurin kan da suke yi sai ga gara ma Yahudu da Nasara. Sai ka gaya musu ga abin da Allah ya ce, amma sai su ringa nuna ma, a ai yanzu zamanin yanzu kaza, ai bai kaza, wannan ai a zamanin da ne, eh ai duk dai da Allah ya ce kaza, amma ya kamata a duba kaza kaza. Sai ka ce kai tsaya, a antum a'lamu amillah, ku ne kuka sani ko Allah ne ya sani? Idan ku kuka sani, shikenan sai a watsi da na Allah sai abu naku. In kuma Allah ne ya sani, to sai a yi watsi da naku abu na Allah. Amma ban san babu wani mai hankali da yake ba Yahudi ko ba Nasari ko kuma musulmi da zai kalli mutane ya ce shi ne ya fi Allah sani. Saboda haka sai ku bar naku abu na Allah, tunda kun san shi ne ya fi sani. Shi ne ƙul, ka gaya musu, a antum a'lamu amillah. Wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Wa man, wane ne azlamu, mafi girman zalunci, mimman katama shahadatan, fiye da wanda ya ɓoye wata gaskiya, indahu, da take wajensa, min Allah, wadda ta zumar daga gurin Allah. Wace gaskiya? Ai a wajen Yahudu a cikin attaurarsu, a wajen Nasara a cikin injilarsu, sun ga gaskiyar aiko da manzon Allah, sun ga bayanin cewa shi ɗin ɗan aiken Allah ne, amma sai suka ɓoye wannan gaskiya. Wanda ya kamata idan kafiran Larabawa suka ƙaryata manzon Allah, ya kamata a ce Yahudu da Nasara su za su zo su yi masa shaida, su ce a'a, a littattafan da fa suka sauka fa mun ga bayaninsa, mun ga siffarsa, amma sai suka ɓoye. Allah ya ce to akwai wanda ya kai wannan zalunci? Allah ya sanar da kai abu, kuma a zo ana ƙaryata wannan abun, a nemi ka ba da shaida, ka sani Allah ya sanar da kai amma ka ɓoye. Akwai azzalumin da ya kai ka? Shine Allah ya ce wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Allah ya ce wa mallahu bighafilin amma ta'malu. Wa mallahu, Allah bai taɓa kasancewa ba, bighafilin, gafalalle, amma ta'maluna, daga abin da kuke aikatawa. Allah ya ce tilka ummatun qad khalat, wa'ancan fa al'ummatai ne waɗanda sun gabata, laha ma kasabat, suna da abin da suka tsururuta na aiki, walakum ma kasabtum, kuma kuna da abin da kuka tsururuta na aiki, wala tus'aluna amma kanu ya'maluna, kada ku ringa tambayar wai me su suka kasance suna aikatawa. Imam Ibn Kathir yake cewa cikin wannan ayoyi Allah ne maɗaukakin sarki yake magana Yana mai shiryarwa, yana mai shiryar da annabinsa sallallahu alaihi wasallam zuwa ga yaƙa da raddi da ingije wato ainihin jayayyan mushrikai da suke yi da muminai. Allah ya ce qul atuhajjuna na fillahi, ka gaya musu kuna jayayya da mu ne cikin sha'anin Allah. Ibn Kathir ya ce tunaziruna na fi tauhidillahi, yanzu kuna munazara da mu ne, debate kuke da mu, kuna jayayya da mu cikin kaɗaita Allah da bauta, wal ikhlasi lahu, tare da tsantsanta aiki gare shi, walin qiyadi wattiba'i awamirihi, tare da miƙewa da ciruwa zuwa gaban umarnin Allah. Kuna mana jayayya ne akan haka, wa tarki zawajirihi, da barin duk abin da Allah ya ce ya bari, don muna aikata wannan shi isa kuke jayayya kuke rigima da mu. Wa huwa rabbuna wa rabbukum, bayan shine Ubangijinmu shine Ubangijinku, almutasarrifu fina wa fikum, shi yake tasarrufi cikin sha'aninmu, shi yake tasarrufi cikin naku sha'anin, almustahiqqu li ikhlasil ilahiyyati lahu wahdahu la sharika la, wanda shine ya cancanta a bauta masa shi kadai ba tare da abokin tarayya ba. Walana a'maluna wa lakum a'malukum, ayyukan ku naku ne, namu ma namu ne. Nahnu bura'a'u minkum, mu mun barranta daga gare ku, wa mimma ta'buduna, da duk abin da kuke bautawa, babu mu babu ku, aikin ku naku ne, namu namu ne. Wa antum bura'a'u minna, kuma kuma kun barranta daga gare mu, kama qala fil ayatil ukhra, kamar yadda Allah yake faɗa a wata ayar ta daban. Wa in kazzabuka, ya Muhammadu, idan suka ƙaryata ka, fa qul li amali wa lakum amalukum, ka gaya musu aikin ku naku ne, nawa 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 ne, babu ni babu kum. Antum bari'una mimma a'malu, ku din kun barranta daga abin da ni nake aikatawa, wa ana bari'un mimma ta'maluna, ni ma na barranta daga naku aikin. Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa ina ba da labari dangane da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce wa hajjahu qaumu, al'ummar Annabi Ibrahim sun yi jayayya da shi, suna musu da shi. Kasan wannan shine halin maɓarnata. Maɓarnata idan kai baka hana su yin ɓarnar da suke kai ba, za su yi ƙoƙarin hana ka kai shiryar da kake kai. Kai in baka hana su ɓarnar da suke kai ba, to su za su hana ka bin shiryar da kake kai. To kamar haka ne mutanen Annabi Ibrahim suka yi jayayya da shi dangane da shiryar da yake kai. Allah ya ce qala atuhajjuni fillah, yanzu za ku ringa jayayya da ni saboda Allah, saboda ina bin Allah, ina bautar Allah shi kadai. Allah madaukakin sarki yake cewa alam tara ila allazi hajja Ibrahim fi rabbih, yanzu ba gani ba, za mu karanta ayar a nan Suratul Baqara a nan gaba, ba ga wanda yake wa Annabi Ibrahim jayayya ba cikin sha'anin ubangijinsa. To haka halin mabarnata yake. To shi yasa a nan wajen ma aka ce qul atuhajjuna na fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum. Ibn Kathir ya ce wannan aya ɗin walana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisuna, ana nufin nahnu bara'un minkum kama antum bara'un minna, mu ɗin mun barranta daga gare ku kamar yadda ku kuka barranta daga gare mu. Wa nahnu lahu mukhlisuna, mu fa ga Allah ne muke bauta shi kadai, ai fil ibadati wat tawajjuhi, cikin ibadanmu da miƙa lamarinmu gaba ɗayansa muna mayar da shi ne zuwa ga Allah. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara yin inkari a cikin wannan ayoyi dangane da da'awar da suke yi cewa anna Ibrahima wa man dhukira ba'dahu min al-anbiya'i, cewa Annabi Ibrahima da ‘'ya'yansa Isma'ila da Ishaqa da kuma al-asbati ma wai kanu ala millatihim, wai su ɗin suna kan addininsu ne na Yahudanci. Nasara ma suka ce wai a'a, suna kan addininsu ne na Nasaranci.
Na haɗa Allah da abokin bauta na cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Allah ya ce san ba haka ba ne ba. Innamal yahudiyatu wa innaman nasraniyya, suka ce wai sande kadai Yahudanci ne inji Yahudawa, Nasarawa kuma suka ce Kiristanci ne kawai addini. Sai Allah ya ce kul, gaya musu ya Muhammadu, a antum a'lamu amillah, yanzu ku ne kuka sani ko Allah ne ya sani? Balillahu a'lam, bar wannan zance, Allah shine wato ainihin mafi sani. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari cewa wa'annan annabawa tun daga kan Annabi Ibrahim da wa'anda aka ambata bayansu, lam yakunu hudan wala nasara, ba addinin Yahudanci suke ba kuma ba na Nasara suke ba, kamar yadda Allah yake cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim bai taɓa kasancewa ba Yahudi ba, wala nasraniyan, kuma bai taɓa kasancewa akan addinin Kiristanci ba, walakin kana hanifan muslima, sai dai shi ɗin hanifan mai fito na fito da shirka ne, musliman mai miƙa wuya ga Allah ne baki ɗaya, musulmi ne. Wa ma kana minal mushrikina, Annabi Ibrahim bai taɓa kasancewa cikin mushrikai ba, shi ba wato ainihin mushriki ba ne. Allah ya ce wa man adlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Al-Hasan al-Basri ya ce kanu yaqra'una fi kitabillahi allazi atahu, sun kasance Yahudu da Nasara suna karantawa a cikin littafin Allah da Allah ɗin ya ba su cewa inna dina al-Islam, sande kaɗai addini karɓaɓɓe a gurin Allah shine Musulunci, wa inna Muhammadan rasulullah, kuma Muhammadu ɗan aiken Allah ne, wa inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati kanu bura'a min al yahudiyya, sun kasance ba sun barranta daga Yahudanci wa Nasraniya da Nasaranci, fa shahidu lillahi bidhalika, sun shaida haka tsakaninsu da Allah sun sani, wa qarru ala anfusihim lillahi, kuma sun tabbatar wa da kawunansu ga Allah cewa haka abin yake, amma fakatamu shahadatallahi indahum min zalika, sai suka ɓoye wannan shaidar ta Allah da take wajensu a cikin haka ɗin, suka ƙi faɗan gaskiya. Allah ya ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'maluna, ai tahdidun wa wa'idun shadid, Allah ne yake jan kunne, yake tsawa da gargaɗi mai tsanani a cikin cewa wa mallahu bi ghafilin amma ta'maluna. Abin da yake nufi, anna ilmahu muhitun bi amalikum, ilimin Allah ya game duk aikinku da kuke aikatawa, yana sane, wa sayujzikum alaihi, kuma da sannu zai sakanka muku gwargwadon aikinku. Sannan sai Allah ya ce tilka ummatun qad khalat, wannan ai al'umma ce, Ibrahima, Isma'ila, ya Ishaqa, Yaquba, al-asbaq, wa'annan al'ummatai ne wanda madat, sun gabata, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, suna da lahum a'maluhum wa lakum a'malukum, ayyukansu nasu ne, naku ma naku ne, wala tus'aluna amma kanu ya'maluna, laysa yughni ankum intisabukum ilaihim, ba za a tambaye ku dangane da abin da suke aikata ba. Ma'anar wannan, ba zai amfanar da ku ba nasabtuwar ku zuwa gare su, min ghairi mutaba'atin minkum lahum, idan ba ku ba addinin da suke kai ba. Wala taghtarru bi mujarradin nisbati ilaihim, kada ku rudu da kawai cewa wai ku din ‘ya'yansu ne, ku da jikokinsu, saboda su mutanen kirki ne, shikenan kuma za ku kuɓuta. A'a, tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, hatta takunu munqadina mithlahum, har sai kun zama anda kuka ciru kuka tsayu zuwa ga yi wa Allah da'a kamar yadda su ɗin suka yi da'a li awamirillahi, ga umarnin Allah, wattiba'i rusulihi, kuma suka bi manzanninsa, allazina bu'isu mubashirina wa munzirina, wanda Allah ya turo su suna masu gargaɗi ga waɗanda suka saba musu, suka saba wa Allah, kuma masu bushara ga waɗanda suka bi su, suka bauta wa Allah shi kaɗai. Ice fa innahu man kafara bi nabiyyin wahid.
Yanda lamarin yake, duk wanda ya kafirce wa wani annabi guda ɗaya tal, faqad kafara bisa'ir rusuli, to ya kafirce wa sauran manzanni ma baki ɗaya, wala siyama bi sayyidil anbiya. Tun ba ma idan aka ce annabin da zaka kafircewan shugaban annabawa baki ɗaya ba ne, wa khatamil mursalina, kuma cikamakin manzanni, wa rasuli rabbil alamina, ɗan aiken ubangijin talikai, ila jami'il insi wal jinni, zuwa gaba aljanu da mutane baki ɗayansu, minal mukallafina, na wa'anda suke mukallafai, baligai masu hankali, wa'anda da'awar manzon Allah ta riske musu. Salawatullahi wa salamuhu alaihi, salatin Allah da aminci su tabbata a gare shi, wa ala sa'iri anbiya illahi ajma'ina, da kuma sauran annabawa baki ɗayansu. Wannan yana nuna mana batan da Yahudu da Nasara suke kai. Wannan kuma yana nuna mana cewa kai ɗan wane ne, wannan ba zai amfanar da kai ba a gurin Allah. Cewa me ka aikata a wajen Allah, Allah zai dube ka ne da aikin da ka aikata. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'maluna. Haka Allah ya ce, wa mallahu bighafilin amma ta'maluna. Allah kaga ba caye Allah bai gafala daga halittar ku ba, Allah bai gafala daga cewa ku ƴaƴan wane ba ne, saboda ba wannan Allah yake duba ba, aikin ka me ka aikata. Sai Allah ya ce:
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب، يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah yana ba da labarin abin da zai faru dangane da canja alƙibla da aka yi. Allah ya ce sai ƙulu sufaha, da sannu wasu wawaye za su faɗa, minan nasi, daga cikin mutane, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, menene ya karkatar da su daga alƙiblar da da suke kai, yanzu suka koma wata alƙiblar? Me ya samu Muhammadu ne da sahabbansa, yau kuma su kalli can su yi sallah, gobe kuma su canja wani guri su koma can su yi sallah? Wannan wani irin addini ne na rashin tabbas, yau nan gobe can? Allah ya ce to da sannu wasu wawaye za su faɗi haka. Wannan ayar dalili ne da yake nuna ba ashe wajen yi wa mutane raddi, ashe a wajen da'awa akwai lokacin da ake kausasa lafazi, akwai lokacin da ake kausasa harshe. Kaga Allah sai ce sayaqulu sufaha, da sannu wasu wawaye za su faɗa. Allah ya sa an gane. Amma za ka tarar da wasu mashiririta sun ɗauka wai ita harkar da'awa kullum sai dai kai ta lallaɓa mutane. Ba haka ba ne ba. Akwai lokacin da dole za a buɗe wuta ne, malam. Ka gani Allah ko in sun tashi magana sai su ringa cewa a duk imaninka ka kai Annabi Musa ne, kuma duk kafircin wanda kake wa'azi ya kai Fir'auna kafirci ne, amma aka ce da Annabi Haruna da Annabi Musa wa kula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa zance mai taushi. Ka ji fa Annabi Musa fa, in kana karatu zaka ji da da'awa ta yi da'awa, Annabi Musa ikalla Fir'auna ice wa inni la'azunnuka ya Fir'auna masbura. Ice kai Fir'auna, ina zaton kai ɗan iska ne tsinani. Yanzu wannan ƙaunar layyinan ne? Wannan magana ce mai taushi? Ba magana ce mai taushi ba. Ashe cewa wa qula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa magana mai taushi a karan fari. Duk wanda ka gani mai barna yana wani laifi, a karan fari dole za ka yi man magana ne mai laushi, cewa wane kaza fa da kake yi fa ba daidai ba ne ba fa, kaza ba daidai ba ne ba, Allah ya hana, manzon Allah ya hana wannan, sai ya ƙi ji. A ƙara yin magana ya ƙi ji, to za a buɗe marubuta. Ko ba gane ba ne? Haka kuma akwai abin da ka san mutum ya san ba daidai ba ne, Saboda haka za ka iya zuwa a karan fari ka buɗe maruta don ka ya san ba daidai ba ne. Yanzu tsakani da Allah, tsakani da Allah, kawai sai muka fito da asuba mun zo za mu taho masallaci, kawai sai muka ga wani ya zauna a nan wajen ƙofar masallaci yana mana bayan gida. Shikenan sai yanzu sai ka ce mun wai wa kula lahu qawlan layyinan, ka gaya min magana mai daɗi. Sai yanzu ina shafa gadon bayan sa ina cewa kai kuwa ya akai kai bayan gida a nan? Ba za a yi man mai laushi ba, ai ya sani na bulala ma za a yi. Ƙwarai kuwa, ana zuwa ma kyau ya ji duka ba. To kaga dole a ringa gane wannan, a daina amfani da wasu abubuwa ana zagin wasu kawai saboda kai Allah ya yi ka ga kanin talalabuwa ne, baka iya buɗe wuta ba. In za a je yaƙi irin ku sai dai a ajiye ku ku ringa girki, sai kuma ka ringa manyan sojoji kuma kana nuna wai sun cika zafi. Kai kuku ne, in an fito filin dagar kuku ne. To yanda ba a aibata ma kukunka ba, ka ɗaura zaninka ka je ka girka abinci ka ba sojoji, to in sojoji kuma suna uwar wuta a filin yaƙi, su ma kar ka aibata musu nasu. Allah ya sa an gane. Yanzu kaga dai can waccan maganar mun yi balansu. Wa qula lahu qawlan layyinan ana nufin a karan fari, saboda shi kansa a ƙarshe Annabi Musa sai da ya zazzagi Fir'auna, Fir'aunan sai da ya zazzage shi. Amma sai afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd, sai mu gaya wa ancan sai ku ringa imani da sashin littafin kuna kafircewa sashi. Ku yi imani da wa qula lahu qawlan layyinan, amma ku kafircewa wa inni la azunnuka ya fir'aunu masbura. Allah ya sa muna gane. To kaga a nan wajen ma Allah buɗe wuta yi, ya ce sayaqulu sufaha'u minan nas, da sannu wasu wawaye a cikin mutane za su ce ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Wannan kuma maganar magabata ma akan abin da suke kai kenan, bayanin da nema. Babu wani daga cikin magabata in ka bibice shi ba sai ka same shi akwai wata gaba da ya zo ya samu wani ya buɗe maruta ya raga-raga ba. Ko ba a gane ba? Ibn Abdul Barfa, Ibn al-Jawzi fa ya sami Ibn Abdul Barr. Duk ɗalibin ilimi ya san nauyin Ibn Abdul Barr. Ice na ji wani jahili da ya rubuta littafi kaza kaza yana cewa kaza kaza, magana tana cikin Saidul Khatir. Haka yake, akwai gabar da ake buɗe wuta. Ibn Qudama a cikin Mukhtasar Minhajil Qasidin yana bayanin yaya ake gyara barna, aikin hisba. Yake cewa mataki mataki, ice a karan farko za a yi mutum nasiha, za a gaya mar Allah baya so da kaza da kaza. Ice za a ƙara a karo na biyu, za a ƙara jan hankalinsa, ba ce an fa gaya ma fa Allah fa baya so ka daina. Sai ce a karo na uku in bai daina ba, ya ce za mu zazzagar yanda ka ji haka haka ya ce. Sai ce ba ina nufin zagi mu zo mu yi batsa ba, za mu ce mar ya kai jahili fasiki. Ba shi ne abin da yanzu ake faɗa ba, a ce wai ka yi zafi, wai ka zagi wani. Ice to za mu ce mar ya kai jahili fasiki. Dan Allah in dai akwai wanda yake ba daidai ba da ya cancanta a ce mar ya kai jahili fasiki, akwai wanda ya fi cancanta a gaya mar fiye da wanda yake ganin ya haddace Qur'ani, shi malami ne, amma kuma yake koya wa mutane shirka, yake nuna musu wai ga wani ya fi Allah, yake nuna musu ga wani wai ya fi manzon Allah, yake nuna musu ga wani mutum wai Allah ma tsoronsa yake ji. Wanda zai zo ya nuna musu wai ga wani mutum shi ma Allah ne, kai ma za ka iya zama Allah, wai kowa ma Allah ne, kuma kawai ya ce shi mai ilimi ne, malami ne. To akwai wanda ya fi cancanta a masa zafi kamar shi? To shi ba za ka zo ka ratattaka wai sai wani ya ce wai ka yi zafi, sai ka rasa to me za ka ci. Yanzu wannan lallaɓa shi za a yi dan Allah. Ya sani, ya sani, malami ne ma, ya haddace Ƙur'ani ma, watakila ma yana zama yana tafsiri da azumi, watakila yana da ɗalibai yana karantar da su, yana kaza.
Kawai bata ya zaɓa, ya zaɓa wa kan bata, ya zaɓi bata ne akan shirya. To kaga wannan za mu ce mar ya kai jahili, maƙiyin Allah. Kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ko waninsa aka zo aka ce mar, wani daga cikin tabi'ai ba, manyan tabi'ai fa, sai ce ai Musa na Khidir a Suratul Kahfi, ba Allah ya ba mu labarin tafiyar Annabi Khidir da Annabi Musa ba? Sai ce to wannan Musan ba fa Musan Banu Isra'ila ne da kuka sani ba, wani Musa ne daban. Kawai wannan maganar fa ya faɗa. Da aka gaya Abdullahi ɗan Abbas, ya ce kazaba aduwullah, ya ce ƙarya yake maƙiyin Allah. Manyan a cikin tabi'ai ba, almajiran sahabbai, daga Annabi sai sahabbai sai tabi'ai. To shi ɗin a cikin tabi'ai babba ne. Kuma kaga abin da ya kawai fahimtarsa cewa wannan Musan fa na Suratul Kahfi daban, Musan Banu Isra'ila daban. Amma Abdullahi ɗan Abbas ya ce kazaba aduwullah, ƙarya yake maƙiyin Allah. Kaga ashe ana me? Ashe ana buɗe wuta, ana buɗe wuta mal. Nan wani ya zo ya tambayi, yewa Imamu Malik tambaya ta ganganci, ice wai Allah ya daidaita a sama, wai ya ya daidaita? Ice kai, ice daidaita dai abu ne, kalmar alistuwa kalma ce sananniya a gurin Larabawa, amma yaya ya daidaita Allah bai gaya wa kowa ba. Kuma kai ina zaton mutumin banza ne kai, dan bid'a ne, ku fita da shi. Aka yayi mar, aka yi waje da shi. Yanzu nan Imamu Malik bai isa bai yi wa kula lahu qawlan layyinan ba. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je gazwatu Tabuka. A hanya sai ya gaya musu, za ku je za ku tarar da wani idan ruwa, in kuka je kada wanda ya taɓa wannan idan ruwa har na ƙarasu. Da suka ƙarasa, kafin ya zo sai suka taɓa. Da ya zo ya buɗe wuta yi musu kata-kata. Me yasa bai yi wa kula da qaulan layyinan ba? Annabi ya zo ya aika mutum a matsayin kwamishinan zakka, ya karɓo zakka, ya zo ya kawo, ice to wannan ga ta zakkar da aka bayar na kawo musulmi, ita kuma wannan tawa ce, ni suka ba. Kawai Annabi ya hau mumbari ya ce da mutum ya zauna a gidan uwarsa da ubansa za a ba shi ne? Sai mu ɗora mutum aiki sai zo ya ringa gaya mana wai wannan nasa ne, wannan na wane ne. Da ya zauna a gidan uwarsa da ubansa za a ba shi ne? Me yasa Annabi bai marwa kula lahu qawlan layyinan ba? Wataƙila ma ya ja shi ɗaki ya ɗan zuba masa shayi yana sha, sai ce to ai kai ba haka ake yi. Me yasa bai mar ba? Saboda wataran ana sanyi, wataran ana me? Ana buɗe wuta. To kaga dai gashi Allah ya ce sai qulu sufaha'u minan nas, da sannu wasu wawaye a cikin mutane za su ce ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Allah ya ce qul, gaya musu, lillahi al-mashriqu, mahudar rana ta Allah ce, wal maghribu, mafaɗarta ma na Allah ne. Bi ma'ana mahudar rana da mafaɗar rana da abin da yake tsakaninsu na Allah ne. Saboda haka zai faɗi yanda za a yi shi yanda ya ga dama, haka za a yi. Ba wani da yake da ta cewa don me aka kalli Ka'aba aka yi sallah ba a kalli Baitul Maqdis ba. Kai awa, Baitul Maqdis ɗin taka ce, Ka'abar taka ce, bayin naka ne, sama da ƙasa naka ne, ina ruwanka? Mai su ne zai faɗi ina za a kalla? Shine qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u, yana shiryar wanda ya so, ila siratin mustaqim, zuwa ga shari'a, zuwa ga hanya miƙaƙƙiya wanda shine addinin Musulunci. Ibnu Kasir ya ce wasu daga cikin malamai suna cewa abin da ake nufi da as-sufaha hauna a nan guri, suwaye wawayen da ake nufi? Yace mushrikul arabi, mushrikan Larabawa. Wasu daga cikin malamai suka ce a ana nufin ahbaru yahud, malaman Yahudawa ake nufi, su ne za su faɗi wannan magana cewa to don me da suna kallon can yanzu suka dawo kallon nan. Wasu daga cikin malamai suka ce ana nufin munafukai, munafukai ne za su ringa cewa ka gani ko da.
Dama mun gaya muku ai, shi yasa mu ba muka ki mu yadda da Muhammadin nan. Ka kalli ba da ana sallah ana kallon Baitul Maqdis, kuma yanzu ya zo ya ce wai a kalli Ka'aba. In dai addinin gaskiya ne, to da me yasa aka kalli can? Yanzu da na sani Allah nasa yake nan aka dawo Ka'aba, za su ji za a yi ta gulma ana abu. Ko dai mushrikan Maka ko Yahudawa ko kuma munafukai. Ayar dai, inji Ibnu Kathir, sai ce wal ayatu ammatun fi haula'i kullihim wallahu a'lam. Ice ayar dai za ta tana magana ne a cikin wa'annan gaba ɗayansu, da kafiran mushrikan Maka da Nasara da Yahudu da munafukai, gaba ɗayansu ayar tana magana a kansu. An yi ruwaya daga Bara bin Azib radiyallahu an ike cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, salla ila Baitul Maqdis, annabi yayi sallah yana kallon Baitul Maqdis 16 shaharan, tsawon wata 16, au 17 shahara, ko kuma wata 17. Wa kana yu'jibuhu an takuna qiblatahu qibalal baiti, yana buri da fata a ce alƙiblarsa yana kallon Ka'aba ne. Yana sallarsa a farkon lamari ina yake kallo? Baitul Maqdis. Baitul Maqdis kuma ɓangaren yankin Sham nan yake kallo, amma shi kuma ya fi so a ce yana kallon Ka'aba. Wa innahu salla awwala salatin sallaha salatal asr, sannan sallar da ya fara sallata yana mai kallon Ka'aba ita ce sallar la'asar. Wa salla ma'ahu qaumun, wasu daga cikin mutane suka yi sallah da shi. Kawai wani mutum sai ya fito, mimman kana salla ma'ahu, daga cikin waɗanda suka yi sallah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya je ya yi sallar la'asar tare da manzon Allah, ya ji annabi ya ce an mar wahayi, yanzu an daina kallon Baitul Maqdis ana kallon Ka'aba. Ya kalli Ka'aba da manzon Allah, sun yi sallah, sun idar da sallah, ya taho kawai sai ya biyo ta wani masallaci, su kuma suna sallah, sun yi ruku'u, suna kallon Baitul Maqdis. Saboda me? Saboda me suke kallon Baitul Maqdis?
Sanar da su da wuri ko?
Su sabon hukunci bai zo musu ba. Shi yasa malamai sai suka ce to kuma in aka samu ga wani hukunci ga kuma wani wanda ya shafe shi, kai wannan hukuncin ka sani, baka san wanda ya shafe shi ba, to aikinka da kake yi da wannan asalin hukuncin Allah zai karɓa, har sai lokacin da kasancewa wannan hukuncin fa an shafe shi, to sai ka bar wannan ka dawo wannan. Ana ganewa? To kaga su suna can suna sallah, sun yi ruku'u, suna cikin ruku'u suna kallon Baitul Maqdis. Fa qala, sai wannan mutum ya ce, ashhadu billahi, ina shaidawa da Allah, laqad sallaitu ma'an nabi qibala Makka, nanzin nan ne sallah tare da manzo Allah muna kallon Makka, an canja alƙibla an koma ana kallon Makka. Fadaru kama hum qibalal baiti wa kana alladhi qad mata ala, ko kuma fadaru kama hum qibalal baiti, fadaru sai suka juyu, kama hum, a yanda suke a ruku'un ba su ɗago ba, kawai sai suka juya ƙibalal baiti suka fuskanci Ka'aba. An gane? To daga nan ne kuma aka samu hukunci, idan ka zo za ka yi sallah a wani waje, kai baka gane wajen ba, sai ka kalli arewa, ka zaci nan ne alƙibla. Kana cikin yin sallah sai wani ya zo ya ce ma, bawan Allah, ai arewa kake kallo, ka ga alƙiblan nan. To ba katse sallar ka za ka yi ba, kawai juyawa za ka yi sai ka kalli alƙibla. Allah ya sa an gane. Kamar yadda wa'annan su ma suka yi, fadaru kamahum qibalal baiti wa kana alladhi qad mata ala alqiblati qabla an tuhawwala qibala albayti rijalan qutilu lam nadri ma naqulu fihim fa anzala Allah. Kawai sai wasu suka ringa cewa to yanzu an da suka mutu ana kallon Baitul Maqdisi ba a canja alƙibla ba, su sallar su duk Baitul Maqdis suka kalla, yanzu kuma an ce Ka'aba za a kalla. To yanzu su kuma meye matsayin sallar su? To yanzu shikenan, su yanzu sallar su ta ɓaci kenan, ta lalace. Kawai sai Allah ya saukar da faɗin sa: wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Allah bai kasance zai bai yi haka dan ya lalata muku ibadar ku ba. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Allah dangane da mutane ai mai tausayi ne da jin kai a gare su, ba zai yi musu abin da zai wato ainihin lalata musu ibadarsu ba. Wannan me yasa Yahudu da Nasara suke wannan maganganu? Saboda hassada da suke yi wa musulmi na ni'ima da Allah ya musu. Kuma addinin Shi'a, kamar yadda na gaya muku, Yahudanci ne da rigar musulunci. Shi yasa malamai suke faɗar cewa yawancin aƙidin zaka tarar Abdullahi bin Saba al-Yahudi, wannan ba Yahudi da ya zo ya ƙaryar ya musulunta, shine ya assasa addinin Shi'a, ya ringa ɗebo aƙidin Yahudanci yana shigo da su cikin musulunci, yana haifar da fitina a cikin al'umma. To a cikin wannan ruwayar hadisi da zan karanta muku ta Imamu Ahmad, idan kuka haɗa baƙi da abin da Zakzaky ya yi a wannan Ramadanan, cewa Ibrahim Zakzaky, wancan Zakzaky na Zaria, da yake cewa wai sallah da muke yi, liman yana karatun Fatiha muna cewa amin, wai sunan gunki. Ka ji baƙin jahili, jaki bulkun, wai sunan gunki. To bari ka ji hadisi, ruwar Imamu Ahmad daga Ali bin Asim an Hussein bin Abdurrahman an Amr bin Qais an Muhammad bin al-Ash'ath an Aisha qalat, Aisha uwar mumine tace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa, ya'ani fi ahlil kitab, yana nufin annabi ya faɗa dangane da ahlul kitab, Yahudu da Nasara, innahum la yahsaduna ala shay'in, su ɗin ba fa suna mana hassada ne akan wani abu ba, ko kuma innahum la yahsaduna na ala shay'in, su ɗin ba sa mana hassada akan wani abu, kamar yanda suke, kama yahsaduna na, kamar yanda suke mana hassada ala yawmil jumu'a, kamar yanda suke mana hassada akan ranar Juma'a. Da hassadar da Yahudawa suke mana da Nasara ba ta kai hassadar da suke mana cikin cewa sun lalubi ranar Juma'a, Allah bai datar da su ita ba, Allah ya jefa su Asabar da Lahadi, mu kuma ya datar da mu Juma'a. Suna mana wannan hassada, suna mana hassada. Yaya mu muka dace da Juma'a, su ba su dace ba? Kaji ɗaya ko? Allati hadana Allahu laha wa dallu anha, wadda Allah idatar da mu da ita, su kuma ya batar da su daga dacewa da ita. Sai ya ce wa alal qiblati allati hadana Allahu laha, da kuma alƙiblar da Allah ya shiryar da mu zuwa gare ta, wa dallu anha, su kuma suka fanɗare mata. Saboda me? Idan ka kalla, ai suna da awar su jikokin Annabi Ibrahim, su addinin Annabi Ibrahim suke yi. Annabi Ibrahim ba Yahude ne, Nasara suna cewa Annabi Ibrahim ba Nasare ne. Ai kaga ya kamata da a ce alƙiblar su sai ta zama masallacin da Annabi Ibrahim ya gina da hannunsa da ɗansa Ismailu, shine Ka'aba. Amma Allah sai ya ɓatar da su, suka tafi can suna hauka da shirme. Mu kuma Allah ya datar da mu da alƙiblar Annabi Ibrahim. To anan hassada ta taso, suna mana hassada akan wannan. An gane? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ala qaulina, kuma suna mana hassada akan faɗinmu, khalfal imami, a bayan liman, bayan ya gama Fatiha, amin. Annabi ya ce suna, Yahuda da Nasara suna mana hassada akan cewa mu muna sallah a bayan liman, in aka karanta Fatiha, idan aka gama muna cewa amin. Yanzu Allah ba wannan hassada ce Zakzaky ya zo yake mana ba, ya ce wai amin ɗin wai sunan gunki ne. Ya zama hauka ma mana.
Ya zama hauka mana in ba hassada ba. Haka kawai da molanka kawai ka zo ka ce wai faɗin wai amin wai sunan gunki ne.
Saboda
Kai fa kamar fa kai ne fa ka ɗauko nakiyarka da alkaki kana ci, wani saboda yana jin haushi ba shi da ita sai ce ai kashi ne ma. To kaga ashe Yahudawa ne suke mana hassada akan faɗin amin. Shi kuma addinin Shi'a dama kayan Yahudawa ne, shi yasa ka ji Zakzaky yana cewa wai sunan gunki ne, saboda ana mana hassada mu daina faɗa.
Ba za su so shi ba saboda sunan na da Aisha ya fito a ciki.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Mala ya ce ai ba za ma su yadda da hadisin ba saboda ai Aisha ce ma ta yi ruwayar hadisi. To kuma ai daga nan za ka ringa gane kuma me yasa suka tsani sahabban. Yanzu me yasa suka tsani Abu Huraira? Me musu? Saboda da sun zo da ƙaryarsu sai ga ya zo ya rawaito wani hadisi daga manzon Allah da yake tona musu asiri. Ko ba gane ba? Amma idan suka ce ma ai duk sahabbai arna ne, mutanen banza ne, yanzu kaga za su ci karansu ba babbaka, za su yi ta faɗar abin da suka ga dama, ba ka da abin da za ka yi musu raddi da shi. Amma in dai sun yarda sahabbai mutanen kirki ne, to in suka faɗi magana sai ka ce musu a to ai kuma sahabiwa ne ya ce ga yanda annabi. To kaga za su samu matsala. To me abu na farko shine su rusa sahabbai. In suka rusa sahabbai sai ya zama kai ya sunansa kai mumini musulmi baka da wata garkuwa. Ai garkuwanmu, garkuwar wannan addinin ai sahabbai. Ta wace fuska? Saboda su suka rawaito abin da annabi ya ci. Wani yana zuwa zai mana barna, su za su gaya mana a ga abin da annabi ya ci. To idan aka rusa su, to shikenan an rusa al'umma, sai su ta zuwa da abin da suka ga dama. Shi yasa za ga Ahlus sunna da me yake takama wajen yaƙar wanda ya saba mar? Saboda mun fi su daɗin baki? Saboda mun fi su iya zaƙalƙalewa? Saboda mun fi su? A'a, kawai abin da muka fi ƙarfinsu shine mu muna cewa ga abin da annabi ya ce, in ji sahabbai. Duk za su yi ta surutun su, duk su gama, su yi ta faɗa, su yi ta faɗa, su yi ta faɗa, su yi ta faɗa, duk su gama su yi zancen awa 20, mu kuma mu karanto hadisi sakan 20 ya rushe zancen da suka yi. To shi yasa suke zagin sahabban, duk su tsine musu. In suka rusa su, sai ya zama ba mu da wani abu da zai kare mu daga barna da za ta shigo da su cikin addinin. Amma kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alal wa ya ce wato ainihin wa ala qaulina khalfal imami amin. Kuma suna mana hassada Yahudawa su dangane da faɗar mu a bayan liman amin. Kaga Zakzaky kenan ya zo yana taya su aiki, wai amin sunan gunki ne, saboda tsabar baƙin jahili. Ina mamakin waɗanda suke taruwa a gabansa wai yana wai karatu yake musu, sai ka rasa wai waye jahilin jahilai a cikinsu. Allah ya shiryar da mu. A nan ya kamata mu tsaya saboda ƙuracewar lokaci. Abinda na faɗa ni daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda ne kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.